Zama da kishiya, zama da kishiya. Zama da kishiya, sai haƙuri abin akwai wuya. Ita kishiya baga da juriya.
Salamu alaikum. Da ta da sharan na har zan faɗi.
Ah, kai, ni za ki kare ni.
Wallahi har zan faɗi. Zauna zauna inna. Zauna ko a ƙasa, zauna ko a ƙasa inna.
Ya aka yi ne ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗaya, biyu.
Ke da Allah kawo dan ubanki, me na tsayawa?
Inna tsaya in ƙirga mana to inna.
Ke ki bani mana ke.
Kai inna.
Kai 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 kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, alhamdulillah. Halima.
Inna.
Ina kika samu wannan kuɗi haka?
Ke dai tsaya ki sha labari inna, in gaya miki babban kamu na yi.
Eh?
Babban kamu na yi. Ina wani Asabar da ta wuce da na je biki?
Eh.
Na ce maki zan tsaya in ɗan sayi kayan man shafawa? To wallahi in gaya miki daga nan inna wani Alhaji ya ganni.
Na tuna.
Ashe sai da ya biyo ni ya ga ƙofan da na shiga. Yanzu na fita daga maƙwabta kawai zan shigo gida sai na ji ana neman Halima. Na je muka gaisa da shi.
Iya?
Ya ɗauki wannan kuɗin ya bani.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Haihuwa mai rana shi yasa aka ce ko kana gudu ka haifa ka yar, inji Bahaushe. To me ake jira? Ai kawai an bashi ai. Wallahi Halima.
Inna fa yana da mata.
To kuma menene? Ai wannan shine mafi sauƙi. Shine abu ma mai sauƙi. Ai baka sanin namiji yana son ka sai kana da kishiya.
Zama da kishiya,
Ai wannan abu ne mai sauƙi. Me ya da wani matsala wata kishiya za ta dame ki?
zama da
Kina da Allah, kina da ni. Eh? Ai ba wani abu, kawai ki ce an bashi ai. Me a cikin idon ban da ruwa?
To shikenan zan gaya mashi ya turo.
Ki ce ya turo. Ya turo. Ke dai sha kurminki. Kawai an bashi.
To shikenan inna.
Eh, wallahi kuɗin nan duk suka ɗauki ruɗa ne, Halima. Yanzu kin san abin da za a yi? Yanzu kin ga daman kuɗin hayan mu ya ƙare na wannan shekarar. To kin ga yanzu asirin mu ya ruhu. Sai mu ɗauka mu biya. Kawai.
To ai cikon kuɗin inna 7,000 ne, ni dai zaki ban 1,000 a ciki.
Allah ya kawo mana tsuntsu daga sama gasashe. Haba Halima.
Bari zan gaya mashi to ya turo. Bari in ƙarasa sharan nan inna.
Kai, ai sharan nan da kin wata Halima.
Ai gobe zai dawo, in ya dawo zan ce masa ya turo.
To shi kenan. Bari kai, bari kai ɗaki.
Inna amma fa zaki ban 500 in sa kati. Zan masa waya anjima.
To.
A'a, lafiya na kake bujiga bujiga haka, me yake faruwa?
Lafiya ƙalau mama.
Ya aka yi? Ba ko roki?
Ba wanda ya koro ni, yaya Habu ne.
Yayi me?
Waya na je na yi da abokinsa. Wai wallahi yana gaya masa in dai biki bashi ya ƙara aure ba, wallahi zai saki Anti Mero.
Saki kuma?
Kuma in ya sake ta ba zai ƙara aure ba dindindin, haka zai zauna ta zuru.
Kai?
Ko gauro ne oho.
To ai ni a duniya ba abin da ma na tsana irin a ce wai ɗana wai yana aure saki.
To wallahi da haka ya ce.
Kuma abin nashi har ya kai ga haka?
Ƙwarai da gaske.
Ina kira min shi.
Kuma har rantsuwa na je na yi.
Je ki kira min shi ki ce ya zo maza.
Ya tafi a mota.
Ya tafi? Ki mai waya ki ce ya zo, ina son ganin sa. Ha, wani irin zance ne wannan? Abin nashi har ya kai ga haka?
Wallahi har rantsuwa yake zai sake ta.
Kai?
Ƙwarai da gaske.
To. Kira shi.
Hello? Ya buga Hajiya.
Ki ce mai ya zo dai.
To ta ce ka zo, tana son ganin ka.
Ya zo.
A lafiya ƙalau, ta kawai ka zo. Sai ka zo.
Ke, ina son mu yi magana da ke. Wai ke dan Allah dan Annabi, ba ki da wani aiki kullum sai dai ki riƙa kai ƙara ta wajen babata. To bari in gaya miki wani abu, wannan karan ma yau baki nasara ba. Kin ga?
Wallahi duk garin nan babu wanda ya isa ya hana ni yin wannan al'amarin. Tunda ba laifi zan aikata ba, kuma mahaifiyata ba ta hana ni in yi ba.
Kai baka ji kunya kana kallo na kana gaya min wannan maganan ba? Wannan ai cin mutunci ne ko?
Cin mutunci? Maganar auren? To me na cin mutunci? Dan na gaya miki zan ƙara aure, kuma in ban gaya miki ba so kike ki ji a gari? A ce na haddasa fitina? To wai ke yanzu ke da kike wasa ma da igiyar aurenki baki ji kunya ba? Baki ji kunya ta ba, baki ji kunyar Allah ba, sai ni da zan aikata abin da yake ba sabo ba ne ba. Ni fa abin da zan fa sunna ne ba. Ki je ki duba ki gani ko ki tambaya kaf Alqur'ani tun daga farko har ƙarshe ba inda aka ce zauna da mace ɗaya. Daga biyu ma aka fara lissafi, ko biyu ko uku ko huɗu. In matuƙar za ka yi adalci. Saboda haka kawai ki fatan abin nan idan ya yiwu ki ga wani irin adalci zan muku.
Kawai ka tsaya kana ta min wani wa'azi, to in wa'azi ne ni ba wa'azi na zo saurara ba. Wallahi tallahi babu wata 'yar iskar da ka isa ka kawo min nan cikin gidan in zauna da ita. Wallahi baka isa ba. Sai dai ta zo ku zauna da kai da ita, amma wallahi ba da ni ba wata shagiyar da zan zauna da ita nan cikin gidan na mamajo. Yaushe ka auro ni? Har kake shirin ƙara wani aure? Maci amana?
To ai shikenan, mu zuba mu gani ni da ki. Dan Allah mu zuba mu gani da ki.
Wallahi sai dai ta zauna ita kaɗai da kai da ita a gidan nan, amma wallahi tallahi ba zan zauna cikin gidan nan da wata 'yar iska ba.
Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, tsaya in gaya miki wani abu. Dan Allah dan Annabi, tunda dai na sani a musulma na aure ki, kuma na sani har ka zaki in Allah da a musulunci zaki mutu.
Kai ka sani ni faɗi min sauri nake.
To ita sunna idan ka je sallar idi in ka bi ta wannan hanya to sunna ce kuma ka sake dawowa ta wannan hanya. Ba bi ba kenan? Saboda haka sunna ce ta kawo ki. Ita ma sunna ce za ta kawo ta.
Sadaqallahu azim.
Zama da kishiya,
Ha? Sunna ce ta kawo ki, kuma sunna ce za ta kawo ki, za ta kawo ƴar uwarki.
zama da kishiya.
Su mace su yaran nan mace wai da kai magana za a ƙara aure sai shikenan ita kawai kamar ka bujuro da wani yaƙi ne.
Zama da kishiya sai haƙuri abin akwai wuya. Zama da kishiya, zama da kishiya,
To wallahi tafiya ta zan yi. Sai dai ka zauna da ita 'yar iskar yarinyan, ku zauna da ita idan ka kawo ta na gida, amma wallahi ba wata shagiyar da ka isa ka kawo min nan gidan.
Duba, wallahi babu inda zaki je.
Fatina, Allah ba zan zauna ba.
Wallahi sai dai ki tafi. Wallahi sai dai ki tafi ki wallahi.
Sai in tafi nan ni ga nan. Wallahi ba zan zauna ba.
Wallahi sai dai ki tafi ki. Zan zo gidan. Ke ma sai kin dawo.
Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
Wannan jakan ma ai ba ta bace. Kya ɗau jaka ta ki zuba kayan ki ce zaki tafi gidanku da ita?
Faɗar rabace ya faɗa kuma ya jaddada.
Malam.
Sa ɗan eh alaikum salam.
An fito? A da lafiya malam.
Allah ya sa.
Allah ya kiyaye. A da lafiya.
Ina ina gaji.
Lafiya ƙalau. Ina gajiya.
Abba ina
Lafiya. Lafiya dai.
Shi ta ya ce in taho gidan Abba, wai zai ƙara aure.
Malam.
Da ya ce zai ƙara aure, sai ya ɗauki takarda ya baki.
A'a, ta ce bai bata ba.
Na ce ki saurara. Duk halin da kike ciki, idan mun ba mu san wani ba, to mun san wani. Duk irin shakiyancin da kike yi a cikin gidan mijinki, to muna da labarinsa. Na sani kan cewa wataran za ta kai gargarar da har za ki sawo kafa daga cikin gidansa ki fito ki ce za ki zo cikin nan gidan. So bari in gaya miki.
Baki isa ki zuba min da mutunci na ba. Baki isa ki wulaƙanta ne a cikin wannan unguwar ana gani na dattijo ke kuma kina fatali da irli na ba. Ba zan ɗauka ba.
To malam, a barta ta yi bayanin ta mana. Ai
Na ci miki idan ina hukunci ki dina samun baki.
Na daina. Na daina.
Mero, bari in gaya miki. Idan kin sani kika manta in tunasar da ki. In ko baki sani ba yanzu bari in sanar da ki. Salihan bayi a duniya mutanen kirki ba sa zama da mace ɗaya. Hasali ma dai yawaita mace yin mata huɗu wani abu ne da yake da kima da alfarma a cikin addinin musulunci. Har Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Alkur'ani mai tsarki yake cewa in hibtin Allah ta'adalu fa wahidatan. Wanda yake zama da mace ɗaya bai ƙara ba sai wanda ya zama ba adali ba.
Faɗar Rabbi ce ya faɗa kuma ya jaddada.
To ƙarshe wallahi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam matan aurensa guda 11 ne, guda tara suka yi masa takaba. Da wace hujja zaki ce mijinki ba zai ƙara aure ba? Gaya mu. To baki da hujja. Saboda haka ba dai ki zauna a cikin gidan nan nawa. Dan ba zan zauna da ke ba. Ki ƙara zubar min da mutunci na. Sai dai inda kika taho yanzu to ki nemi wani uban kuma ki nemi wata uwar amma ba kanda ba.
Malam, ina za ta kuma?
Ko ina ne ta?
A'a, malam ba a ce ta tafi ba, ina za ta tafi ba?
Kada in sake yin hukunci ki daga.
To ai da kace wai ta tafi, to in ta tafi ina za ta wanda ya wuce nan malam? Malam kai haƙuri. A batta ta zauna sai ya zo malam, amma ba a ce ta tafi ba.
Idan ina da wata hujja ta zan gaya miki, to ba yanzu ne lokacin da zan gaya miki.
Ai haƙuri.
Domin ne ba zai yiwu in haɗa zama da ke kin baro gidan mijinki duniya tana zagina na ɗorin ki ba. Tashi ki duban. Tashi ki duban shi.
Malam ina za ta?
Ba ki saurara mana.
Ina za ta tafi malam? Kar ta tafi. Ina za ta malam kuma yanzu? Ba ai san inda za ta tafi yanzu. Malam kai haƙuri. Malam ta tafi ba. Ta tafi malam. Kira wata malam.
Na san abin da nake. Menene amfanin zauna? Me amfanin zama da ita?
To malam yanzu ka san
in ma da wata hujja wacce zan gaya miki yanzu in na dana gaya miki.
To yanzu malam wa ai san inda za ta? Malam ina za ta yanzu? Allah. Allah kar ka sa wanda yarinya ta nisa. Allah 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 ka daidaita zaman ta da mijinta.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
A'a. Mata.
Kawata.
Ya na kake haka? A'a, a'a. A'a, a'a, ake kuma kin ji ki. Me kuma na kuka? Zo, zo in ji, zo in ji. Menene haka?
Aure zai ƙara.
A'a.
Ya ce in tafi da yadda za ni dan na ce masa zaune da kishiya.
Shi ne ya kore ki? A'a, ba to aure ya je ta yi mana.
Na je gida Abba ya koyo ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa da ki rinka kuka, to me kuma na kuka? Ki zo nan ki zauna. Me to aure ije ita yi. Ai in dai da ni insha Allah ba za ki ji kunya ba. Ni mace a'a. Ha ba ƙawata. Ke ma kanki kin san in dai ina nan ai ba zai yi a ce amma wata damuwa za ta dame ki ba. Me na damuwa? Har ki zo ki kama wani koke-koke akan wani namiji. Ni shi yasa kika ga ba zan yi aure ba. Saboda ba zan iya ɗaukar takaicin ɗa namiji ba. Haka kawai a'a wuce ki zo ki zauna saboda ni yanzu unguwa zan je. Sai na je na dawo. Zan je unguwa in je in dawo. Shiga. Shikenan sai na dawo.
To dan Allah ki dan taho min da ko saman bita ne, yunwa nake ji ban karya ba.
A ba ke kuwa saman bita ba. To na nawa?
Kin san ban ɗauko kuɗi ba tun da
A'a, haba ki dai duba cikin jakan mana. Ke kwa.
Allah ba ko sisi a ciki.
Kai. Ai kuma fa kin ji. Na siyo miki ko na ₦100 ne. Sai na dawo. Sai na dawo.
Tun daga yanzu.
Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya. Faɗar Rabbi ce ya faɗa kuma ya jaddada. Zama da kishiya, zama da kishiya.
Ƙawata kenan. Sai ki dinga wani naushe-naushe. Ki ta wani murƙususu. Oke me haka ne yake damin ki ne i? Ki dinga wani ko ta zo ne?
Haba ƙawata. Tun da garin Allah ya waye banda farau-farau ɗin da na sha a ciki na babu komai. Kuma kin san fa ba ni kaɗai ba ce.
Kai. Wallahi ƙawata kina burge. Yunwa ki zaki ga min da kina ji yunwa kike ji.
To ai kin fa kowa sani.
Ha. Ha. Ba dai yunwa ba. Ni dai mai gare ni kin san dai ɗakin nan ba komai. Ba ni da komai cikin ɗakin nan. Haka nake.
Ki aika a samu min ko ɗan biredi ne don Allah ya ɗan ci.
Sana'a nake? Sai inna ma da suka tafi suka bar ni, haka suka bar ni, ba su bar ni komai ba. Daga ni sai ni kina kallon abin da zan ci ma, sai na fita na je na nemo. A waje ina ɗan make-make na in samu abin da zan sa a ciki na. Kin fa san wace ce Salma? Kin san fa wace ce Salma? Haba dan Allah, ina na ga wani biredin da zan baki. Ina ta kaina kawai. Haba. In yunwa kike ji in tashi in jiƙa miki kanwa. Ki sha kanwa kawai.
Kanwa fa kika ce?
Eh?
Ina jin yunwa zan sha kanwa?
In aka ɗan barbaɗa gishiri yayi tana maganin ulsa.
Ce miki nake ban maganin ulsa? Maganin yunwa nake tambayin ki ba maganin ulsa ba.
To ƙawata ni yanzu ina na ga wata abinci a nan, ke ma kin sani ai. Gurin kwanciya dai gashi nan, amma abinci kan babu, amma akwai kadara a cikin jaka, a fito da ita a je a siyar. Mu samu abin da za mu ci wanda ya fi na abincin ma. Ai kina da kadara. Ni ko kin san ban da komai, haka nake zikau ɗina. Babu komai a gidan nan.
Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
Fito da kadara ga ta na Allah ya zuba ta, a kawo aje a siyar.
Sannu baiwa Allah.
Lafiya bai Allah, daga ina haka?
Zan shiga bayi ne. Ni ma a nan gidan ne.
Wani gidan?
Nan gidan.
Ba mu san da ke ba wallahi.
Na Allah bari in wuce baiwa Allah.
Ki je ina ne?
Ki haƙuri gudawa nake yi.
Gudawa? Oho, shi yasa nake ta gani kike shiga kike fita da wannan shigan ki bakwai. A nan gidan kike wa kaki gidan nan? Ku yi abin da kuka rama a bayan gidan ba biya kuke ba, mu mu sha wahalan biya a ji azuba kafin nan ki zo ki ce za ki kama hanya ba mu san ki ba.
Allah a nan gidan nake.
Wani gida ne wai?
Nan gidan.
A'a. Ba ki samu gurin da zaki bayan gida ba wallahi.
Ya gana. Me nake ji haka?
Ba gashi kina ji ba?
Zan shiga bayi ne ba zan je ba.
Wanda daga ina ta zo.
Ke, menene haka ne?
Wai bayan gida za ta shiga.
Eh, tana so za ta shiga ɗan kewaya ne.
Dalili.
A'a, ke kaɗai yake a cikin gidan nan ne?
Ita take biyan kuɗin kwashe wannan ɗin da ake yi ne? Na kwanakin da na kwanakin da aka za ku wa biya kuɗin, ni fa na biya fa rabin kuɗin da ni na biya.
Oh, to amma
Ana miki magana ma share mutane kika yi. Yanzu kina ta kwasa mana mutane suna cika mana bayan gida, ke kike biya? Idan aka zo kwashewa ke kike biya? Tambayan ki nake.
to shi ma biya za a rinka yi kenan?
Biya za a yi mana. Kyauta ake ɗiba ko kuma masu kwashewan kyauta suke zuwa?
Ya gana kina min haka fa bana jin daɗi.
Ki daina nuna min hannu, ba a nuna min hannu, ba a nuna min hannu, bari in gaya miki.
Na nuna miki hannu. Na nuna miki hannu. Na nuna miki hannu, ya zaki da ni?
To babu inda za ta shiga, ta koma daga inda take.
To kuma dole sai ta shiga wuce, bi ta ƙarƙashin ta ki wuce.
Zo ki wuce.
Matsa.
In je ina?
Dole ki matsa. Tsallaka, bi ta ƙarƙashin ta, bi ta ƙarƙashin ta ki wuce.
Zo ki wuce.
Bi ta ƙarƙashin ta ki wuce.
In kin isa zo ki wuce.
Ba komai Salma.
Kin san Allah, kina min irin haka, ki daina min irin haka a cikin gidan nan fa ina gaya miki, na nuna miki, na nuna miki hannu.
Ki daina nuna min hannu, ki daina nuna min hannu, ba ki isa ba wallahi.
A'a.
Ke ɗin wa? Batti faida ba. Ki kun ga kama hanya. Ki kama hanya fa.
Tsaya ki ji, ban a'a.
In ba haka ba zan miki abin da ba ki ji daɗi ba, da ke da abin da yake jikinki da ba mu san daga ina kika kwaso shi ba. Wuce!
Ƙawata ce, kuma waje na ta zo.
Kawarki? Oh. Shi yasa na gani ai.
Haka zaki min?
Haka.
Haka zaki riƙa min a cikin gidan nan?
Ni ba na son surutu, ta ɗauki butanta ko menene ma ta koma daga inda take.
To shikenan.
Haka ki dinga kwaso mana abu kala kala, yau wannan daban, gobe daban, jibi daban.
Shikenan, tunda ban ɗakin ma ya zama biyan ki za a rinƙa yi a cikin gidan.
Biya za a yi.
Zai zo mai gidan ai, alhajin zai zo.
To ya zo, ya zo, ya zo.
Alhajin zai zo.
Haka Kawai ku daga kwaso mana mutane ban san daga ina suke ba wai bayan gida. Shi yasa na ganki tun wajen ƙarfe na kike fita. Cikin dare fita kike yi. Shiganki na yanzu ina shine na shida ko na bakwai. Ku ta cika mana masayoyi bayan gida bayan gida. Ku kama daga inda kike.
Zama da kishiya, zama da kishiya.
Kin ga an kwanta?
Allah.
Bata nuna miki ba?
Bata nuna.
Kai ran bikin nan za mu sha, bari ki gani in nuna miki, yana cikin jakan nan.
Allah ya
Aikin nan ne, bari in ɗauko miki ki gani.
Nuna min.
Kai ni ko ina na saka shi ma?
Ƙawata.
Na'am. Bari in ɗauko miki ankon.
Ƙawata.
Na'am.
Yaushe sai ɗan kunna irin nawa? Shi kina ɗan kunna irin nawa?
La ina da shi, ba ki taɓa gani ba ne? Bari in nuna miki kyallan.
Kuma ba taɓa ganin ki da shi ba.
A'a.
Kuma exactly komai da komai irin nawa.
Me yake nufi ne Mero? Eh?
Ina nufin ko nawa ne.
A'a, haba ki dai sake zance. Ki sake magana. Ki sake magana ƙawata. Kawai ki ce dai kina zargina da sata.
A'a.